يضلل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
نعم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
نعم.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
نعم.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله.
نعم.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
نعم.
وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Wa iza qara'ta al-Qur'ana, yayin da zaka fara karanta Al-Qur'ani, fasta'iz billahi, ka nemi tsari gurin Allah ya kiyaye ka, mina shaytani, daga shaytan.
Na'am.
Arrajimi, mai jefa kokonto a zukatan makaranta, abin jefewa daga rahama. Wa iza qara'ta al-Qur'ana, yayin da zaka fara karanta Al-Qur'ani, ja'alna bainaka, za mu sanya tsakanin kai, wa bainal lazina, da tsakanin waɗanda la yu'minuna bil akhirati, ba su ba da gaskiya da yinin kiyama ba, za mu sa shamaki tsakanin kai da su, masturan, abin yi wa tsarewa. Kada kun ce kawai sa. Wa iza quri'a alqur'anu, yayin da za a fara karanta muku Alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara gare shi, wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamun, in kun yi haka tabbas za ku samu jin kan Ubangiji. Wala zikirullahi, ambatan Allah, akbaru, shine mafi girma. Allahu, Allah, ya alamu, yana sanin ma tasna'un, abin da kuke aikata.
Na'am.
Sunan.
Ya allazina amanu la tahsabanna.
Eh.
Ya allazina amanu liyasta'zinkum. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء، ثلاث عورات لكم، ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن، طوافون عليكم بعضكم على بعض، كذلك يبين الله لكم الآيات، والله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna nan cikin Suratun Nur, sura ta 24 daga Bakara.
Na'am.
Jiya in ban manta ba mun aje ne ƙarshen a aya ta 57 cikin wannan sura mai albarka.
Na'am.
Yau kuma insha Allah za mu tashi ne farkon aya ta 58.
Na'am.
Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiranmu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa mana ikhlasi cikin dukkan aikinmu na ibada, ya cire mana riya a ciki, ya kuma karɓa mana kyawawan ayyukan. Muna tawassuli da wannan zama yinin kiyama, Ubangiji ya haɗa fuskokinmu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi jagorance mu zuwa Jannatul Firdausi, amin. A jiya in ban manta ba muna nan ne inda Allah ta'ala yake mana bayani akan abin da ya shafi wato hadara mai girma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda mun ji yadda Allah ta'ala yake ta nuna mana cewa kai mai son Allah ne kuma mai yin ibada. Cikin ibadar yin sallah ko ba da zakka ba shi ne kaɗai zai nuna ƙarfin imaninka da yardarka ba. Dole sai an gane yaya kake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a jiya mun ji duk inda Allah ta'ala ya kawo magana ta abin da ya shafi a tsaye da sallah, a ba da zakka, kuma sai ya ce wa ɗi'ullah wa ɗi'ur rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. To sannan mun ji su sahabban da suka bi shi, su sayyidina Abubakar da sauransu, mun ji bin su na gaskiya da ƙaunarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya sa Allah ta'ala ya nuna su ne mabiya Annabi na gaskiya. Su ko su Abdullahi bin Ubay bin Salul, da yake shi ya koyi kafirci a zuciyar shi, sai bayyana imani a harshe. Sai Allah ta'ala ya nuna cewa baya yi da shi, bai yarda da imanin shi ba, bai yarda da abin da ya yi ba. Duka mun ga wannan jiya.
Na'am.
Allah ta'ala yake ga Annabi cewa ya Rasulullah, kar ka yi tsammanin waɗanda suka kafirta suka ƙi binka ko za su gagare mu a bayan ƙasa. Allah ya ce ba za su gagare mu ba, kuma ƙarshen su da ya wuta ce, makoma ta yi muni. Yau kuma ci gaban karatunmu sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda na imani, mana ya ku masu imani wanda suka ba da gaskiya da Allah ta'ala.
Na'am.
Anan Allah yana magana ne da masu imani.
Na'am.
Kuma dalilin saukar ita aya
Na'am.
ta sauka ne a albarkacin Sayyidina Umar. Da farko kafin saukar wannan ayar babu hijabi. Idan aka aiko da mutum zuwa gida ya je ya kirawo wani daga cikin sahabbai, to kai tsaye kawai in yazo zai shiga gidan ne ba tare da neman izini ko iso ko wani abu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To nan sai aka tura Annabi ya aika a kirawo Sayyidina Umar. To wanda suka je kiran Sayyidina Umar, da suka je sai suka shiga har cikin gida har makwancin shi, sai suka tada shi yana bacci. To su sahabbai inda aka ce Annabi ne yake kira, to yanayin amsawarsu takan bambanta da amsawar wanda ba kiran Annabi ba. Wannan cewa Annabi na kiran kaɗan zai sa su firgita, su tashi cikin jazbarsu kafin su dawo su doki.
Na'am.
Saboda in ka sa ɗan sanyi-sanyi a ciki yanzu nan mutum sai ya samu matsala a amsa kiran manzan Allah. Shi yasa ba sa yi da wasa. Gashi ba Annabi ne ya zo kansu a tsaye ba, amma jakadan da ya zo ɗin shi ma babba ne a gurinsu. Shi yasa daga cewa Annabi yana kira zaka ji sahabi tun a gurin zai ce labbaika wasu adaika ya Rasulallah. To sai na Umar sai ya tashi a wani halin yanayi. To yanayin sai dan bayyana wani gu na jikinsa haka. Shine a lokacin sai na Umar sai ce ina ma Allah zai saukar da ayar da za ta yi umarnin duk wanda aka turo maka ya zo sallama ko kira, To ya tsaya ya nemi izini kafin ya shigo. Yana faɗin wannan kawai shikenan, da ya tashi ya fito, kafin ya zo fadar Annabi wajen kira, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ɗauke da wannan aya. To kaji shine dalilin saukar ita wannan aya. Sai na Umar yana zuwa, yana zuwa sai Annabi ya ce mara, ai Allah ya saukar da aya kamar yadda ka nemi a saukar. Kaga Allah ya sanar da annabinsa cewa ga abin da Umar ya faɗa a gida kafin ya fito. To shine a nan sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗannan imani, liyastazinkumul ladzina malakat aymanukum, wanda daman ku ya mallaka, min al-abidi, na bayin ku maza, wal ima'i, da kuyangunku. Nan gaba liyastazinkum, sun yi izini in za su shigo gurin su nemi izini. Wallazina lam yablughu huluma, da ma waɗanda ba su isa mafarki ba, yaran ku ƙanana wanda ba su isa mafarki ba, ba su kai balaga ba, minkum, daga cikin ku, minal ahrari, daga cikin ƴaƴa kenan. Wancan na farko yana magana da bayi, da yake suna da bayi maza da mata. Wani sa'i bayin nasu za a turo musu su zo su nemi cewa ana kiransu. Wani sa'i kuma sai a turo yaran su ƙanana, ƴaƴanka na cikinka ko ƴaƴan maƙocinka ko na mai kama da haka. To sai Allah ya haɗe da su waɗancan bayin wanda kullum kuna tare da su a gida, da ƴaƴanku ƙanana wanda su ma kuna tare da su. Nan gaba daga yanzu in aka turo su su zo su kira ku, to su nemi izini kafin su shiga gurin ku. Shine a nan ya ce wallazina lam yablughul huluma minkum, har wanda ba sai sama farki daga cikin ku ba, ma'ana min al-ahrari wa arafu amran nisa, wanda sun ba su san, ba su gane menene matsayin mace ba. Allah sai ya ce wuraren da in za su shigo za su nemi izini wurare ne guda uku. Sai Allah ya ce waɗannan wurare guda uku shine salasa marrati, wurare ne shuɗi guda uku, ai fi salasati auqati, a cikin lokuta guda uku. Na farko gashi, min qabli salatil fajr, kafin sallar asuba, dab da sallar asuba, irin ya rage kamar saura awa ɗaya. To duk wanda zai shiga gidanka a daidai lokacin, ko ɗan cikinka ne ko bawanka ne ko baiwarka ce, in dai za ta shiga kewayen kai da iyalinka ko kewayenka na kai kaɗai, sai Allah ya ce to liyastazinku, su nemi izinin shigowa. Kaga wannan wata doka ce wanda take cike da wasu irin fa'ida a ciki ai. Min qabli salatul fajr, lokaci na farko shine kafin fudowar alfijir, kafin sallar asuba.
Na'am.
Sannan na biyu sai Allah ya ce wa hina tad'una thiyabakum, da lokacin da kuke sauke tufafinku ku aje minar zahirati, lokacin garjin rana, ai waqtar zuhuri, lokacin azhar, daidai lokacin azhar kamar 12:30 zuwa ƙarfe 1, ko daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 1:30, daidai wannan lokacin shi ma duk wanda zai shigo muku to ya zama ya nemi izini. Sai Allah ya ce wa min ba'di salatil isha'i, haka nan kuma na uku shine bayan sallar isha. Wa min ba'di salatil isha, bayan sallar isha. Kamar mun tambaye Allah, muna son mu gane fa'idar da ke ciki sosai, sai Allah ya ce ai abin da yasa hakan salasu auratin lakum, wannan wurare ne guda uku wanda tsirecin ku suna bayyana. Salasu auratin lakum, wannan lokutan guda uku kawai kai tsaye tsireci zai iya bayyana. Mun gane ai. To shi dai a nan sai kafa dokar ne ya ce duk wanda zai shigo to ya zama ya nemi izini. Shi ne a nan mala ya ce bin rafi'i, in ya zama rufu'a salasu auratin lakum, to zai zama kabar ne na mubtadan da ake kaddara masa a bayan shi, sai zama kuma a matsayin mudafun, amma kuma asalinsa mudafun ilaihi ne, sai ɗauki matsayin mudafun, wa qamal mudafu ilaihi, amma sai ɗauki matsayin kuma mudafun ilaihi, maqam ya ɗauki matsayinsa. Ai sai ce mana a auqat, lokuta guda uku. Wannan sa in ka masa fata kuma salasa auratin lakum, to bi takdiri awqati, sai a kaddara mana lokuta guda uku. Shi ma sai a fata mansuban, to sai zama badali, sai zama badal Na wancan abin nan auratin din, sai auratin din sai zama badalin sa, mana shine yake nuna ainihin dalilin abin da yasa aka hana shiga. Min mahalli ma qablahu qamar mudafu ilayhi, shi kuma nan sai ya tsaya a matsayin mudafun ilayhi, amma kuma maqamahu a matsayin mudafu. Wa shi sai ya ce ita ce ai lokacin da li ilqa'i siyabi, lokacin da kuke cire tufa ku aji, tabdu fiha al-awrat, a lokacin in ka cire rigarka to ai jikinka zai bayyana ko? Kana babban mutum ba za ka so ɗanka ya ganka ba riga ba. Kana babban mutum ba za ka so ɗan wani ya shigo ya ganka ba riga ba. Kana babban mutum ba za a so ko baiwar wani ko bawa wani ya shigo ya ga jikinka ba riga ba. Saboda me? Saboda mutuncinka da girmanka. To saboda tsare wannan mutuncin da tsare wannan girman shine sai Allah ta'ala ya ce to ya sa wa 'ya'ya yara ƙanana da bayi kuyangu duka an sa musu doka, in dai za su shigo daidai wannan lokutan guda uku to su nemi izini kafin su shiga. Sai Allah ya ce laisa alaikum junahu, amma kuma babu laifi a kan wala alaihim, babu laifi a kansu su ma yara ƙanana da bayin naku, ai almamalik wasibiyan, bayin naku da yaran naku babu laifi, junahun babu laifi fi dukuli alaikum, cikin shigo muku bigairi izinin, ba tare da izini ba, bigairi istizani, ba tare da mai izini ba, ba da hunna, bayan wannan lokutan guda uku, da bayan isha, da kafin asuba, da kafin azhar. To in dai ya saba wannan lokutan guda uku, kamar da la'asar ko da safe ko irin ƙarfe 10 haka, yawa, ko bayan sallar magariba bai je dab da isha ba, ko kuma bayan ishan bai shiga cikin dare ba, to wani lokutan duka yara za su iya shigowa gida babu damuwa. Wannan mu gane ana magana da gidansu ne fa, gidansu ake magana, ba wai ba girman su ba tukun. Hatta gidansu din in za su shiga wannan lokutan guda uku akwai doka a kansu, balle kuma gidan wani. To wannan in muku duka ana gyara mana ne, ana gyara mana tarbiyyar ne, ana gyara tarbiyyar yara ne. Sai Allah ya ce a dai bayan waɗancan lokutan dawafuna alaikum, za su zama suna kewayawa a cikin ku lilkidimati, dan su muku hidima. Za ka iya neman yaro a daidai lokacin ka aike shi, za ka iya buƙatarsa don wani aiki haka, don wata hidima. To shi yasa sai aka ce bayan wani lokutan kawai su yi ta shiga suna fita, saboda ganin sun zai sa wata buƙatar ka ta taso kuma take su biya ma buƙatar. Amma in ya zamana daidai wannan lokacin ba sa shigowa, to sai ka rasa wa za ka aika. Ina fata mun gane, zai zama kuma an sake su gaba ɗaya. Sakin yaro gaba ɗaya sakaka kuma shine zai sa a samu matsala cikin tarbiyyar shi. Shi da sai Allah ya ce dawafuna alaikum ba'dukum ala ba'din, shashin ku akan shashi. Sai Allah ya sake ai kamar bayyana ma zikira, kamar yadda aka bayyana abin da aka ambata, yubayyinu Allah, haka Allah yake bayyana wa lakum ayoyi, ai ma'ana al-ahkam ce.
Na'am.
Allah alimun umuri kalkihi, da al'amuran halittunsa.
Na'am.
Allah shi halittansa kuma ya san duk abin da yake kaiwa yana kawowa cikin wannan halittun nashi. Sannan Allah hakimun, mai hikima ne na gaske, bai ma dabbara hulahum, cikin abin da ya dabbara ya jujjuya shi gare su, cewa in kun yi kaza ku yi kaza, idan za ku yi kaza ku yi kaza, ku bar kaza ku aikata kaza. Jujjuya wannan al'amura a cikin bayinsa ba ƙaramar hikima ba ce ta Allah ta'ala. Sai Allah ya ce
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
Sai Allah ya ce wannan ayar, wasu malamai suka ce wa ayatul isti'izan.
Na'am.
Ita wannan ayar kila wasu suka ce mansuka ce, an shafe ta. Wasu suka ce la, a'a, tana nan.
Na'am.
Walakin sai dai ya ce tahawanan nasu fi tarkil isti'izan.
Na'am.
An samu Wato tarkin isti'izan ba kasabe ake aiki da ita ba. Shi yasa sai wasu malamai suka ce wannan umarnin ba na wajibci ba ne, na mandubi ne, ma'ana na mustahabbi. Sannan anan kuma sai Allah ta'ala ya ce wa iza balagal ladfalu minkum huluma. Wa iza balagal adfalu, idan yara ƙanana suka kai fagen balaga. Al-adfal jam'i ne na ɗifil, yara ƙanana. Muna wa honorable barka da zuwa, chairman local government, muna mishi barka da zuwa. Allah ya ce idan yara ƙanana suka kai fagen balaga minkum daga cikin ku alhuluma, suka isa mafarki, to falyasta'zinu, su ma su nemi izini fi jami'il awqati, cikin dukkan lokuta. Kaji ko? Cikin dukkan lokuta. A nan ba a faɗi wancan lokutan guda uku ba ba. Wai lokacin kafin isha da bayan kafin sallar asuba da bayan sallar isha da lokacin azahar, ba su ne lokuta guda uku ba? A to yanzu su waɗannan yaran ba ana maganan wancan lokutan guda uku ba ne. A'a, a nan ana magana fi jami'il auqati ne, dukkan lokuta. Wai ƴaƴan naku ba, duk lokacin da za su yi gato sun nemi izini matakar sun balaga. Kar mu manta waccan dokar tana magana akan wanda bai balaga ba. Yawwa, to ita kuma wannan tana magana akan wanda suka balaga. Al-hulum, aka ce hulum shine isa mafarki, balaga. Imam Malik sun yi bayani akan yanayin yadda za a gane yaro ya balaga. Shine wasu suka ce in yi shekara 15 ya balaga. Wasu suka ce a in yi shekara 18. Wasu suka ce a in dai ya fara mafarki kawai shikenan, shine inda ake gane balaga tashi. In ya kwanta zai mafarki ya fidda nudufa a jikin shi, to ya balaga kawai. Daga nan hukunci na takalib ya hau kan shi. Mun gane? To shine ma'ana alhuluma. In dai yaro ya isa mafarki, to kawai sai Allah ta'ala ya ce in zai shigo gida falyasta'zinu, su nemi izini. Kamar tazana allazina min qablihim, kamar yadda na gabanin su suka nemi izini, to su ma yanzu su nemi izini in za su shiga gidansu. Ai al-ahrar, ana maganan ahrar ba bayi ba, ƴaƴanku masu ƴanci, alkibar manya. Sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah ta'ala yake bayyana muku ayoyin shi. Wallahu alimu, Allah masani ne, hakimun, kuma Allah mai hikima ne. Sai Allah ya ce
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Sai Allah ta'ala ya ce, kaga anan da ya ce wanda suka isa mafarki su nemi izini, ita ma wannan aya ce wadda take ba da umarni. Shi yasa a ƙarshen ayar sai Allah ya ce wallahu alimun hakim. Kamar yadda a waccan ayar ita ma a ƙarshe Allah ya ce wallahu alimun hakim. To ta inda za a gane hikima da ilimi na Allah da maganganun shi, idan ka dawo can da ya ce kazalika yubayyinu Allah, sai ya ce lakumul layati. Shi kuma a nan sai ya ce kazalika yubayyinu Allah lakumu ayatihi. Ka dubi hikima ta Qur'ani. Can baya kazalika yubayyinu Allahu lakumul layati, na kuma sai ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, amma duka kuma sai rufe da wallahu alimun hakim. Sannan sai Allah ya ce wal qawaidu minan nisa'i, nan ma wata doka ce Allah ya kawo. Wal qawaidu minan nisa'i, in mun kula surar suratul nuri ta ce, sannan kuma sura ce wadda take magana mafi yawan magananta akan mata take yi. Ai shi ya saka in aka ce mata, To al'amarin su yana da girman gaske a addinance.
Gaske.
Shi yasa in mun kula, hatta in aka yi aure aka kawo su gidan, to daga lokacin kai mai takama da gida, gidan ya zama ba naka ba. Yanzu gidansu ne. Yanzu aka haɗu a gidan, yanzu kai ne bako, su ne masu gidan.
Gaske.
Mace za ta iya bugar ƙirji ta ce gidana ne sai yadda na ga dama. Kuma hakan ne, domin in babu ita a gidan, kai ma gidan ba zai zame maka gida ba, ko ba mu lura ba? Sai suna gidan ne tukun gidan yake zama gida. Ai dukkan gida, duk kyalkyalin gida, duk yadda gida yake, in dai aka ce ba mata aure a gidan, gidan rabi rabi nus. Kuma in ka kula, magidanci in dai ba a gidan, ba shi da nutsuwa ta musamman.
Na.
Wanda za a shi a birkice. Wannan zai iya tabbatar maka da cewa lalle aure na da muhimmanci, kuma zaman mace a cikin gida yana da muhimmanci. Shi ya saka ma Allah har kashe ya sa ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. Kaji fa, min buyutihinna, kar ku fidda su daga gidajensu. Ai ba Allah ba ta ce la tukhrijuhunna min buyutikum ba, a'a, min buyutihinna ya ce.
Na.
Kar ku fidda su a gidansu, wala yakhrujuna, su ma kar su fita. Wai nan ana magana a zamantakewa na aure. To bari a gaban ayar kaɗan zaka ji inda ake magana a gan gidanku, ba magana ce ta ibada ba, magana ce ta ciye-ciye.
Na.
In aka zo ɓangaren abin da ya shafi ciye-ciye, a ci tuwo, a ci abinci, aiki na ƙarfi, wani abu mai kama da haka, to sai a ce, sai a ɗan fara muku a ce gidanku. Amma in dai harka ce ta nutsuwa da kwanciyar hankali da samun nutsuwa da samun ya kamata da ya kana da kyakkyawan tunani, in dai akan gida ne, in za a ɗan fara sai a ce gidan matan. Ina ba ta mu fahimci wannan. To saboda haka mu kiyaye kar mu wulaƙanta matanmu. Iyayenmu mata Allah ya su suna da darajar gaske. Kar ka sake ka wulaƙanta ya mace. Manzo Allah bai taɓa dukan mace ba. Manzo Allah bai taɓa zagin mace ba. Kai in kana nema ma, manzon Allah har zuwa yake taya su aiki. Sai ya sallama wurin iyali ya ce a cikin ku akwai wadda rigarta ta yage ta kawon ɗinke mata? A cikin ku? Har wata rana ya je samu ta ce aiki ya muke wa, ba ni tsintsiya in share miki gida. In ka ji irin wannan abin da za mu kula da shi tukun da farko, kar ka manta da matsayin annabin fato. Ka tuna girman matsayin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan ya sunnanta mana sai a yanzu a daidai lokacin da yake so a share gidan, in yana so ai za a iya turo mar matan hurul aini su zo su share gidan, zo su share tas kuma su koma aljanna su zaman su. To amma annabi sai ya ɗau tsintsiya sai ya share. Wannan yana ba mu wani karatu ne, wata sunna yake ba mu. Sannan in aikin yayi wa sai ce kawo in yanka miki suka bewa ko nama, sai ka nama yayyanka yayyanka sai ya bata, ko ya ɗauki wasu ‘'yan ƙoranta ya wanke mata sai ya kibe kuma sai ya fita. Har lokaci ya ware da yamma bayan la'asar haka, manzo Allah sai ɗauki matajinsa mai albarka, sai ya sa ya taje gashinsa, ya taje gemunsa mai albarka da sajen shi, sai ya ba wa sahabbai haƙuri, ya ce ku yi haƙuri zan shiga gurin iyali. Sai giwa haka ma aka sha ruwa, balle an yi ni da azumi. Sai manzo Allah haka ma ya balle kuma a ce har ya taje gemunsa, har ya taje gashinsa, wanda arifai suka ce in ya sa matajin a gashi, gashi ne yake taje matajin, ba matajin ne yake taje. Ne ƙara wa kyau ba, babu shi. Yanzu ni da kai in muka sa mataji muka taje inda gashi, sai gashin ya tashi yayi kyau ba, sai a ce matajin ne ya taje ma ba.
To shi manzo Allah ba haka ba ne. A'a, shi yake ƙara wa kyan kyau. Ita kyau ba ta ƙara annabi kyau. Shi shine mai ƙara wa kyau, sai kyau yayi kyau. Idan kai wanka ka sa tufafinka, ka sa tufa mai kyau mai haske, za a ce wani ya fito fes. In ka ɗaura hula sai a ce kai, kyan ya ƙaru. In hular ta yi macin da kayan ma sai a ce sa wannan ta fi macin da kayan, sai ka fito fes masha Allah. Inda za ka cire hular sai a ce wani ka manta hular ka ya mai da ita, wai saboda cire hular ya mai da kai wani iri ba. To banda ya Rasulullahi, shi in ya sa tufafin, inda zai sa alkyabbar kaga ya fito fes. To in kai tunanin alkyabbar ce ta ƙara kyan, in ya cire ya ajiye sai kaga ya fi da kyau. In ya sa hula ya kyau, in ya cire hular ma ya kyau. Inda da zai ɗauko kwalkwali ya sa sai gan shi tas. Inda zai cire kwalkwalin ya ajiye sai ka gan shi ƙal. Inda zai ɗau silke ya saka sai ga ya fi so tar. In ya cire silken ya ajiye sai ka gan shi fes. Inda zai ɗau takobinsa ya rataya sai gan shi cif ya cika. Inda zai cire ya ajiye kuma sai ga jamalar da kamalar ta dawo. To shi haka yake, wani abu baya ƙara mar kyau. Shi ya saka da zai shiga gida don ya sunnanta sai ɗau mataji ya taje, shine sai ya ba sahabbai haƙuri, shikenan sai kuma ya shigo. To in ya shigo kasa abin da yake yi, yana zuwa ne gurin iyalan, wurin iyalan yake zuwa, sai zo gurinsu ya gaishe su. Kaji ba matansa tara na har sun sani su ma. Sai zo gun wannan shiga ɗakin ta zauna ya gaishe ta, a gaggaisa, a yi shewa, a yi dariya, ya ɗau hannunsa ya ɗaura a kan kafaɗarta ko hannunta saboda ta saki hankalinta. In ta ya ɗau lokaci sai ce to ki yi haƙuri zan je gun ƴar uwarki. Inda za ta nemi ya ƙara mata ƴan mintuna mana, sai ce to ai in na ƙara miki mintuna ita ma can na je sai na ƙara wannan mintuna. Yana kula da lokacin saboda adalci irin na annabi. To haka duk matansa guda tara na ummahatul mu'minin, wallahi ƴan uwa haka zai bi su kowace sai ya gaishe ta. Idan ya je wajen ta ƙarshe wanda girkinta ne sai ba ta mayafi shi kenan ta aji. To akwai a cikin hakan akwai Nana Hafsa ‘yar Sayyidina Umar. Ita idan manzo Allah ya shigo sai ya ɓata lokaci a gunta, daɗewa yake. Sauran mata abin sai yake kulle musu kai. In ya shigo wurin minti 10 ya fita, amma in shiga ɗakin Hafsatu ba zai minti 20 30 ma. Sai na Aisha kawai ta kira miki, ta kira sauran mata, kai ku zo a tattauna. Amma mutum ba wanda Hafsa a ciki. Aka zauna aka tattauna, ta ce me yake faruwa ne in yi shiga ɗakin Hafsatu yake daɗewa? A gano sirrin, wanne sirri ta samu ne. Shikenan sai suka haɗa kai, sai suka ce to yanzu yadda za a yi, Nana Aisha ta ce duk wanda ya shiga ɗakinta kawai ta nuna wa manzon Allah cewa tana jin wani ɗan alamun wani ƙanshi na daban wanda ba irin nashi ba. Tana jin ƙanshin wani abu daban haka wanda shi in a gurinsa ne ma wari ne. Kowace matar in ya shigo ta nuna haka. To wai suna so su gano wanne sirri na Hafsa ta samu. Ashe ita kuma na Hafsa, mahaifinta Sayyidina Umar radiyallahu anhum ajma'in yana aiko mata zuma a cikin irin kaman jarka ko gora haka. Idan ya aiko mata zuma, ita kuma sai ta ɓoye, ba za ta bari a sani ba. Ta san cewa a ɗabi'ar annabi mutum ne mai son abu mai zaƙi. Annabi yana son zaƙi. To da annabi ya shigo gurinta irin wannan hirar, sai ta ɗauko kofi ta ajiye, sai ta tsiyaya wa manzo Allah zuma kofi ɗaya ta miƙa ma. Yana kurɓa a hankali ya ajiye.
Ya kurɓa ya ajiye, yana mata hira, ita ma tana karɓan hira. To idan ta fuskanci ya kusan karewa kuma sai ta ƙara. To haka shi yake daɗewa. To shine matan suka ce sun gano. To nan da ya shiga ɗakin waɗancan ya ga dai ya ga alamu ya canja. Da ya zo gunda na Aisha, ita ma ta nuna, ya Rasulullah, me nake ji ne haka? Yace me yake ji? Ni da kin san ina bakin mala'iku, me zai ba zan yadda wani abu wari ya kusance ni ba. Sai ce kai akwai dai wani abu dai da yake tashi, in kai magana muna jin wani abu yana ɗan tasowa haka. Sai annabi ya ce to ni dai na san ba abin da na ci, ba abin da na sha in ba zuma da Hafsa ta ban ba. To su kuma dama abin da suke so su sani kenan. Ai ya sani. Shine ya ce to ga abin da dai na sha. Shine sai ya fita. To shine daga nan sai ce in haka ne ko daga yau na haramta wa kaina shan zuma. Sai ci na daina shan zuma. To kaga shi mata kenan in akwai hanyar da za su nuna kishin su, to ta nan ake nunawa. Kaga abin da Nana Hafsa take yi, sauran kuma suka ce a su gano mana, in sun gano kila su ma su yi hikima da za su ke riƙe shi ai. To saboda haka in kin ga mijinki yana yawan dadewa a ɗakin ƴar uwarki, binciken da zaki shine me ake bashi a ɗakin. Abubuwa ne guda uku ai. In ma dai akwai abincin da take bashi ta baki, in ma akwai abincin da take bashi yake shaƙa ta hanci, in ma akwai abincin da kuma ta kunne take ɗura masa shi. Wannan kafofin guda uku kawai ta nan mata suke mallake miji. Miji ya zama mijinta ce, ya zama bita zaizai. Kawai ta wannan hanyoyin guda uku ne, in ma ta bakin shi, in ma ta cin sa, in ma ta kunne shi. Ta baki ne yakan samu abinci mai daɗi. Ta iya girki, bayan girkin gida jiran da aka sani akwai na musamman da take mata ajiye.
Karkataka.
Irin wanda ake cewa karkata. Kuma an za ka shigo ana ajiye shi tab da ƙofa ne, sai kar ka daura kafa a kai. To irin wannan in ya shigo, wannan na baki ne. Shikenan na hanci kuma za ta bebe ɗakin da ƙanshi. Ɗakin ya ɗau ƙanshi, gidan ya ɗau ƙanshi, ita kanta ta ɗau ƙanshi, tana ba hanci abincinsa ne. Sannan kuma za ta yi magana, za ta saki magana mai daɗi, ta iya lafazi, lafazinta yana da daɗi, harshenta na da daɗi, ta iya magana. To tana ba wa kunnen mijinta abinci ne. Mun gane? To ta wannan kafar 'yan uwa, iyayenmu mata ya kamata su mallake miji. Ba ta zuba mar magani a abinci ba, ba ta ki wahalar da kanki ki je ana baki wasu abubuwa kina binnewa a mahaɗin layi guda huɗu ba, ba ta ki nemo mana warin takalminsa ko ki yanko rigarsa ko na mai kama da haka dai. Ki ji kina ba kanki wahala, kuɗin ki ya ƙare, kayan ɗakin ki ya ƙare, kuma ki kasa samun nasara saboda baki ba hanyar daidai ba. Saboda haka iyayen mata ƙalubale su da taku ce. Sai ku san hikimar da za ku yi don ku samu mallake mazanku, don ku samu zama lafiya. Mun gane? To a irin wannan hikimar manzo Allah da yake sa wa iyalinsa irin wannan, wallahi har matan kansu suka kasa gane waye fi so ma a cikinsu ne. Nana Ummu Salama aka ce wata ran har ta tambayi annabin da kansa ta ce, ya Rasulullahi, da Allah ga ya mu wa ka fi so a cikin mu. Mata tara, ɗaya ta ce wa ka fi so. Ba dan ya Rasulullahi ba ne, in kai ne da an jama aiki ai. Annabi sai ya ce in kina so in gaya miki ki bari sai kun haɗu ku tara, sai ki tambaye ni sai in gaya miki. Kafin lokacin kuma yana da maƙerinsa dama. Sai ya aika ya masa zobe na azurfa guda tara, kuma duka iri ɗaya. Aka kera aka kawo ma, sai ya zuba a aljihun shi. In ya shiga ɗakin wannan za su gaisa, bayan sun gama sai ya ce to ga zoben nan, da Allah ki ajiye min shi, amma kar ki gaya wa kowa. Daga ni sai ke sai Allah. Ki ajiye min shi, ran da na tambaya ki ɗauko min. Sai ta karɓa ta ajiye. Ajiyar annabi ne, waye sai bayyana.
Ita ma waccan sai a bata, sai ta ɓoye. Ita ma waccan sai a bata, ta ɓoye. Su tara kowace ya bata ajiyan zobe, kuma a cikinsu ba wadda ta san na 'yar uwarta. Rannan bayan wani lokaci an manta, sai sun haɗu a tsakar gida su tara, ga manzon Allah a cikin gidan. Ha, abin zai kyan gani. Wannan gida a ranar zai kyan gani. Gida ya cika ya batse. Ga ummahatul mu'minina guda tara cas, ga kuma manzon Allah a cikinsu. Ya subhanallah. Yana tsaye sai Nana Ummu Salma ta yi ƙarfin hali, ta yi ta maza, sai ta ce, ya Rasulullahi, ga mu tara, tambaya ta tara nan, wa ka fi so a cikin mu? Gaya mana, ka zaɓi ɗaya. Annabi sai ya shiru na jan hankali. Da hankalin sai ya haɗu wuri ɗaya cif. Sai ce, kina so in gaya miki wanda na fi so? Ta ce eh. Kaga gida zai tsit, ai ba gida ma, na duniyar ma tsit za ta yi. Sai annabi ya ce, akwai a cikin kuɗin, akwai wadda na taɓa ba ta ajiyar zobe, daga ni sai ita a ɗaki, na ce ta ajiye min kar kowa ya sani. Ran da na tambaya ta ɗauko min abina, na ba ta ajiyar zobe, ita na fi so, tana nan a cikin ku, ta san kanta. Annabi ce ta san kanta. To kowace ta sun koyar da kai, sai ta yi nazari, in ta yi tariyar baya sai ta ce, to ai ni annabi ba ajiyar zobe ai. Kowace a karan kanta kawai ta ɗauka ita kaɗai manzon Allah ya fi so. To wannan a hikima ce ko? Wannan ai karatu ne. Ya ba mu karatu ne. To haka ake buƙata, ka rikita matanka har su kasa gane wa ka fi so a cikinsu. Haɗa kansu ka gwara sosai da adalci. Amma in ka gana yau rigingimu a gida, wallahi kai ne baka da adalci. Rigimar yau daban, ta gobe daban, ta safe daban, ta rana daban, ta yamma daban. Ai ta faɗa, ai ta kokuwa, ai ta zage-zage, ai mutunci mutunci. Kai malam, ka binciki kanka. Tsaida adalci kawai. In ka tsaida adalci, to za a samu gyaruwar gidan. Kowace ta gane cewa kamar ita kaɗai ka fi so. Allah ya gyara mana. Allah ya dada mu gaba ɗaya. Kwamiti sun turo a sanar da jama'a wannan ƙoƙarin nasu da suke yi na neman taimakon abin yanka na abubuwan da muke na addu'o'i, sun ce a yi magana. Allah ya saka da alkhairi. To wannan muka kula, kaga tunanin me za mu yi? Tunanin za mu yi shine kawai annabi yana ba mu hikima ne. To shi ya saka a nan sai ya kawo magana na mata, matan da su shekarunsu sun tafi, shekarunsu ya ja, sun zama tsofi. To shikenan sai Allah ya ce, wal qawa'idu minan nisa'i. Na? A bai daina sha ba. Suratul Tahrim ma aka saukar musamman.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
To kaji wannan ayar sai ta zo, sai Allah yake lallashin annabinsa. Kamar ka sa mutum a gaba kana ɗan shafa kafaɗarsa, kana ɗan lallashinsa haka. Sai Allah yake magana da annabi. Ka san har rantsewa ya, Imam Bukhari ya ka hadisi. Yace har rantsewa akan ba zai ƙara shan zuma ba. To shine sai Allah ya ce, haba ya ayyuhan nabiyyu, ya annabi na, ya kai wannan annabi, ya farin gani, kai ɗaya nake da shi ya Rasulullah. Lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Yaya kuma zaka haramtawa kanka abin da Allah ya halitta maka? Zumar da na halitta maka shan zuma, ya zaka haramta wa kanka? Tabtagi mardata azwaji, kawai dan neman yardar matanka, kawai saboda sun haɗa kai sun yi mitin, suna son su sami yardar ka, ka yarda da su, kawai ka saurare su, shi kenan suka ce ka haramta wa kanka shan zuma ya Rasulullah. Sai Allah ya ce, amma da rantsuwar da kai da Kuma haɗa kanka da kai duka ba laifi ɗaya a ciki, wallahu ghafurur rahim, Allah ya gafarta maka. Saɓanin wanda in kai ne sai ka yi kafara, amma sai Allah ya ce ya yafe ma. To daga nan ko manzo Allah ya ci gaba da shan zuman shi, ba wai ya daina shan zuma ne gaba ɗaya ba. Wannan Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin cikin asbabu na sufar ita wannan sura ta ya Suratul Tahrim.
Na'am.
Ina fata mun gane. To shine a nan Allah ya ce mata wanda suka zauna, wal qawa'idu minan nisa'i, zaunannu daga mata, minan nisa'i ka anna anil haidi, wanda sun zauna so girman su, shekarun su ya sa sun daina yin haila. Shekaru ya tafi ko?
Na'am.
Mace har ta daina haila ba, ba wai daina haihuwa ba, har ta zo ta daina haila ba. Walwala ne kuma ta daina haihuwa. Likibarihinna, saboda shekarunsu.
Na'am.
Ai sun tsufa kenan ko? Yawwa. To shine sai Allah ya ce su waɗannan bayan haka kuma allati la yarjuna nikahan, wanda ba sa ƙaunar yin aure. Ma'ana har sun ɗebe tsammani ma daga aure, ba maganar aure a gabansu kwata-kwata.
Allahu akbar.
Ai akwai irin wannan tsofin namu ko?
Gaske.
Ta zama gyatuma, ta zama iya, ta zama tsohuwa, duk sunansu ne wannan. Ba maganar aure a gabanta kawai, sai dai wasa da jika kawai. Da shekarunka da gemunka da komai baka wuce ta ma magana, ta ma tsawa, ta yi wasa da kai ba, saboda kai jikanta ne.
Gaske.
Ta zama gyatuma, ta zama uwa abun kowa kuma ta zama kakar kowa.
Na'am.
To shine wa Allah ya ce irin waɗannan matan, falaisa alaihinna junahun, babu laifi a kansu, an yada'na siyabahunna, ba sai sun zuba abaya sun yi ta yawo cikin gari da abaya ba, su sauke abaya su su ajiye, in ji Allah.
Gaske.
An yada'na siyabahunna, su sauke abaya su su ajiye, babu laifi.
Gaske.
Shine ma'ana minan jalbab, tuban da ake rufe jiki da shi, wal rida, ko abin nan mayafi, wal qina, ko kuma irin tuban da ake rufe kai da wuya da shi, irin dan guntun hijab ɗin nan, fawqal khimar, wanda ake daura shi akan dan kwali. Allah ya ce ba su da laifi dan sun ajiye, mace ta shiga ta fito cikin gari ta yawata a unguwa ba abaya, ba lulluɓi, ba gyale. Mun gane ai. Wani sa'i sai ka ga hatta gashin nasu ma rabi a waje, rabi ne a rufe, ba su damu ba, kuma kai ma baka damu ba kawai.
Gaske.
To Allah ya ce wannan ba alhaki a kansu, babu alhaki, shine ma'anar falaisa alaihin junahu, ba mala'ikan da ya isa ya rubuta mata alhaki, Allah ya dakatar. Amma sai Allah ya ce kuma gaira mutabarrijatin bizina, amma banda wanda kuma suke da buƙatar bayyana ado. Ba an ce su ajiye dan sun sauke hijabin su ba komai ba, to kar ya zama kuma suna dan bayyana ado ta ciki.
Gaske.
Gaira mutabarrijatin muzhiratin bizinatin, ma'ana kafiya, kar ya zama a ɓoye, ga ki tsohuwa ce kuma ka kilada a same ki da sarƙa ta gwal a wuya, wasuwar, ko a same ki da awarwaro, wa kalkal, ko a same ki da munduwa karfan kafa, kin sa kwambo, kin sa awarwaro, kin sa ɗan kunne mai tsada, kin huda hanci, kin sa barima, kin yi ƙunshi, kin yi waye.
Na'am. Zuciya bata mutu ba.
Kuma kin ga a kaga akwai magana.
Zuciya bata mutu ba. Gaske.
Banda wannan, zuciyarta tana da ƙarfi ita a gurinta, jikin ne ya tsufa ma zuciyar bata tsufa ba. Shi yasa sai a nan sai aka ce a Allah ya ce karki hakan, ku ba a san haka.
Gaske.
Amma in wancan ne ba damuwa, ki shiga gari a banki. Saboda Laraba suka ce wai li'anna kullu saqidatin laha laqidatun.
Gaske.
In dai za a samu saƙiɗa, to dole za a samu laƙiɗa.
Gaske.
Ma'ana wai in dai za a jefar da abu, a ba a san shi, to sai an samu mai son ya tsinci irinsa. Karatun ya fita? Ma'ana in ita ɗin kuna gani ita gyatuma ce, to in dai za ta ɗan cancaɗa ado, ba za a rasa gyatumin da kuma zai latsa ba. Ina ba ta an gane. Yawwa, to shi yasa kawai sai Allah ya kafa doka ya ce gaira mutabarrijatin bizina.
Wasu ba balaji.
Ba a son ta koya adanta. Gaira mutabarrijatin bizina.
Na'am.
Sai Allah ya ce wa an yasta'fifuna. To amma su kame bi Allah ya za'anaha, cewa ma kar su sauƙi abaya, Gaba ɗaya ɗin ma ɗan lokaci zuwa lokaci a ringa ganin su da shi, khairul lahunna, shi yafi musu alheri. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne li qaulikum, ga zantattukan da kuke yi, alimun, kuma Allah masani ne bima fi qulubikum, da abin da ke cikin zukatanku. Sai Allah ya ce:
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Na'am.
ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم.
Na'am.
أو بيوت آبائكم.
Na'am.
أو بيوت أمهاتكم.
Na'am.
أو بيوت إخوانكم.
Na'am.
أو بيوت أخواتكم.
Na'am.
أو بيوت أعمامكم.
Na'am.
أو بيوت عماتكم. أو بيوت أخوالكم.
Na'am.
أو بيوت خالاتكم. أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا.
Na'am.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Na'am.
ذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
To, kaga wannan aya in ka kula su ba akwai hukunce-hukunce ne a cikinsu.
Na'am.
A kwamiti ta nuna a bana mun samu salatin annabi miliyan 36 da dubu 68. Miliyan 36 da dubu 608.
Na'am.
Sannan mun samu sauka ta Alƙur'ani 202. Sannan mun samu haila miliyan 1 da dubu 50. Sannan mun samu hasbunallahu 804,000. Sannan mun samu ya Allahu miliyan 2. Sannan mun samu istighfari miliyan 1 da dubu 560. Sannan mun samu la haula 800,000. To wancan na sauka Yau akwai salati 50,000 da aka shigo da shi Da hailala da 56.
Akwai salati 50,000 a babin shigo. Da hailala 70,000.
Wancan saukan na 202.
Na'am.
A kwanakin baya akwai sauƙoƙin da muka nema, na yi mana bayani ai. A wancan na baya shi ma mun samu sauka kusan 300. To kayan haɗa muna da kusan 200. Kuma dama muna son 1000 ne ta haɗe in Allah ya yarda. Kuma dukkan wannan abubuwan da muka lissafa, wannan makaranta ɗabi'ar ta ce in an gama muka miƙa ne hadiya ga manzan Allah. Hadiya ga manzan Allah. Sannan kuma sai mu yi tawassuli akan buƙatunmu gaba ɗaya na duniya da na lahira, akan Allah ya biya mana. Babban buƙatar mu kuma shine ciwon ƙodan nan da ta dami jama'a. Ubangiji Allah ya kama da sauƙinsa. Muna so ne ma Allah ya cire shi, ya ɗage shi, ya zama babu shi a cikin wannan al'umma. Ko daga ina matsalar take, Allah ya kawar da ita. Duk wani abu da zai damu al'umma, muna roƙon Allah, Allah ya kawar da shi albarkacin wannan abubuwan da muka yi hadiya ga annabi. Buƙatunmu da buƙatun dukkan masu bara addu'a a gurinmu, muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya biya mana ya rabbal alamin. Duk mai taimakon wannan makaranta sirran wa jahara, a mun sani ko ba mu sani ba, Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A hagu da ni, ko in ce dama da ni, za ku ga ɗan uwa mai girma da muke tare da shi. Wannan alaramma ne, mai tsangaya ne, malami ne, mai zawiya ne. Ya zo amininmu ne sosai, masoyin wannan zawiya sosai na haƙiƙa. Shekaran jiya nan ya sauka, shekaran jiya ya sauko daga umra, daga iyakar ko gida bai zo, muka yi waya da shi, yake tambayar yaushe za a rufe karatu, ne ce ga lokacin rufewa, kuma sai ya ce to da shi za a rufe karatun insha Allah.
Wannan bawan Allah mutumin kirki ne, yana da foundation mu'assasa na taimakon bayan Allah sosai. Akwai a kwanakin baya lokacin maulidi har gidan prison ya ɗauke mu muka je aka wa prison hidima, aka musu goma ta arziki, aka kai musu kayan shimfiɗa da kayan abinci da kuɗi, wanda ni ban taɓa ganin irin wannan ba. Sannan in muka je Haɗeja wani uzuri, duk wanda muka haɗu da shi sai ce mun, "Malam, kamun godiya gurin aminanka." Duk wanda muka haɗu da shi kawai saboda ya masa alkhairi. Wannan bawan Allah akwai lokacin da wani abu ya taso da ya je yankin Jos ɗin nan, ta dalilin adalcin shi da kyautarsa sai da aka samu musuluntar sama da mutum 100. Mutum ne mai son ƙaruwar al'umma, mutum ne mai son ƙaruwa ne ga duk ɗan adam ya samu abin da ya samu. To haka a zuwan da ya yi a yau wannan zawiya ba tare da mun sani ba, wallahi da ya tashi sai ya taho mana da mota, ya ce wannan motar ta zawiya ce. Mota guda su kutum ya ɗauka ya kawo. To saboda haka ‘yan uwa, malam muna maka godiya matuƙa. Zawiya tana maka godiya, tana maka addu'a. Mutanen gari suna maka godiya, suna maka addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To yana cikin addu'o'inmu na alkhairi da kuma tawassulinmu da muke yi, bukatunsa na alkhairi duniya da lahira Allah ya biya mana. Sannan ga chairman local government, Khadimul Islam, shi ma muna tare da shi a wannan guri. A kwanakin baya ya zo da shi muka yi karatu a nan. Shi ma mun san ƙoƙarin da yake ciki da waje na wannan ƙaramar hukuma. Duk inda, duk lungun da ka shiga za ga ruwa yana zuba, sai ka ji an ce, "Malam, wannan ruwan da ke zuba, borehole ɗin da aka gyara fa, ciyaman ɗinku ne ya zo ya gyara mana." Su ma su ce, "Malam, a mana godiya wurin ciyaman." Makarantu da dama sun samu taimako daga ɓangaren shi. ‘Yan uwa da dama sun samu gudunmawa, kuma kullum ƙofarsa a buɗe take, ba dare ba rana. Duk lokacin da ka neme shi za ka same shi, ko ofis ko gida. Saboda haka ciyaman, mutanen Gashuwa suna maka godiya da kulawar da kake ba wa 'yan uwa, da kulawar da kake ba wa zawiyoyi na ƙaramar hukumarka. Allah ya saka maka da alkhairi. Bukatunka na alkhairi duniya da lahira Allah ya biya maka. Akwai fadan mai martaba Mai Bade. Shi ma wannan bawan Allah yana taka rawar gani akan ya ga al'umma sun saitu cikin dukkan lamurra. Duk wani abu da zai taso, mai martaba musamman ya ajiye kwamiti na majalisar shura. Majalisar shura ya haɗa malaman gari. Duk wani abu in ya taso sai ya kira a zauna, sai ce, "Ku ka san gari, ku ne wakilan gari, me ya kamata a yi? Menene ya kamata a gaya al'umma?" Sai ya karɓi shawarar ku, ya haɗa da tashi. Irinsu ne in muka zo muka saki cikin al'umma, sai in an ɗauka kuma sai al'umma amfani. Ruwanmu da ake ganin ta shi ne ake samun matsala na ciwon ƙoda ko na, wallahi Mai Badin sai da yi ƙoƙarin da ruwanmu sai da aka kai shi ƙasashen waje. An kai shi Ingila, an kai shi Amerika don a gwada a gani matsalar a ruwan ne ko ba a ruwan ba ne. Kullum yana ƙoƙari, hatta asibiti bawan Allah nan sai ya shiga bultu ya je cikin dare ya ga yaya ake karɓan haifuwar matan al'ummar da yake mulka cikin dare. Wannan magana da in ke muku, akwai lokacin da ana shirya tafiyar har da mu, kuma a je a gani in akwai gyara akai, kuma sai a ba da shawara dan a gyara saboda kar a wulaƙanta al'ummar karamar hukumar Bade. Saboda haka mai martaba, muna sa cikin mu, Allah ya sa albarka cikin tafiyar ka, Allah ya ƙara fara albarka, Allah ya ƙara haske. Akwai kwamitin mu wanda suka haɗa kansu, wanda har yau ba su daina karɓar membobi ba, wanda duk wani abu ya taso wannan makaranta mai albarka suna haɗuwa Ba da gudunmawa da komai ya tafi daidai. Allah ya saka musu da alheri. Ciyaman kwamitin Alai Isa Dan Koli da sakatarensa Alai Baban Dada, wanda yanzu yana umara. Shi ciyaman ɗin a kwanakin baya akwai amplifier da muke karatu da ita. Akwai ɗan uwansa da ya sa ya saya ya kawo. Amplifier guda ɗaya ce, amma kuɗinta ya kai 800,000. Aka saya aka kawo, yanzu haka karatunan da muka yi na wata gudan nan kusan da ita muke kullum. Allah ya saka mishi da alkhairi. Yan agajinmu ta kowace fuska, Allah ya saka musu da alkhairi. Jami'an tsaro ta kowace fuska da suka ba wannan makaranta gudunmawa sirran wata haran, Allah ya saka musu da alkhairi. Gashi za mu fito karatu na rufewa. A jami'anmu na tsaro na ɓangarori da dama gashi suka turo wakilansu zo su ba da gudunmawarsu, su ba guri tsaro, su ga an yi lafiya an tashi lafiya. Yadda suka ba wannan wuri tsaro da gudunmawa kamar yadda ake ganin su, Ubangiji su ma Allah ya saka musu da alkhairi. To duka na sa ne cikin wannan lissafi da muka yi na wannan abubuwa, wannan hadiya tamu, har buƙatar da in mun tashi za mu tuna da tamu da ta sauran jama'a duka. Kafin baɗi ya zo mu ƙara zama irin wannan, muna so Ubangiji ya sa haɗuwar mu gaba ɗaya zama ba talaka ko ɗaya. Allah ya sa kowa ya zama mai arziki, wanda ba shi da gidan kansa ma Allah ya bashi. Allah ya sa dukkanmu kowa ya zama mai arziki, mazanmu da matanmu duka bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana albarkacin wannan hadiya. To a nan shine Allah ta'ala ci gaban karatunmu, sai Allah ya ce laisa alai, Allah ta'ala sai ya ce laisa alal la'ami haraj, babu laifi alal a'ama akan makahu, wala alal a'raj haraj, babu laifi akan wanda yake gurgu ne, wala alal maridi harajin, babu laifi akan wanda ya zama mara lafiya, fi mu'akalati maqabilihim, cikin cin abinci da waɗanda ba su ba. In za ka ci abinci da makaho, kai mai ido kaga kamar akwai matsala ko? Gurgu in zai ci abinci da mai kafa kamar akwai matsala. Haka mara lafiya in zai ci abinci da mai lafiya kamar akwai matsala. To shine sai Allah ya ce a ba komai, cin abinci zai iya gudana tsakanin, saboda wai kar ka zauna cin abinci, sahabi ba sabon annabi, wai kar ya zauna ya ci abinci da mara lafiya, wajen cin abincin ya bambanta, a ƙarshe bincike ya nuna cewa shi ya fi mara lafiyan yawan ci, in ya je lahira ne zai cewa Allah? Ka ji sahabin annabi ba. Ko kuma yana cin abinci da makaho, ƙarshe bincike ya nuna ya fi wannan makahon morar abincin, in ya je lahira me zai cewa Allah? Tunanin da suka yi ta yi ne suka ce to tunda haka ne kar ya zama akalu amwali abin nasu bil baɗi, kar ya zama ka cin abin dukiyar mutum ba tare da sarrin shi ko barna ya shigo ba. Kawai suka dakatar da cin abincin ba. To shine sai Allah ya saukar da ayan sai ya gyara musu. Sai babu da an ta'kulu min buyutikum, za ku iya cin abinci a gidan min buyutikum, ay buyutikum, a sannan sai ya ce ay buyuti auladikum, gidan yayan ku za ku iya cin abinci a gidan. Aw buyuti abaikum, ko gidan ubannin. Za ka iya zuwa gidan baban ka ci, a zuba maka abinci ka ci. Wai ko uban ya yarda ko bai yarda ba fa.
Gaske.
Haka za ka iya cin abinci a gidan 'ya'yan ɗanka. Aw buyuti ikwani, aw buyuti ummahatikum, ko gidan uwayenku mata. Za ka iya zuwa gidan iyarka ka ce a zuba ma abinci ka ci, kuma a zuba ma ka ci. Aw buyuti ikwanikum, ko gidan ƴan uwanku, gidan wanka ko ƙaninka.
Na.
Za ka iya zuwa a zuba ma abinci ka ci. Aw buyuti akawatikum, ko kuma gidan ƴan uwanku mata. Aw buyuti a'mamikum, ko kuma gidan ammominku. Ammi shine kanin uba ko wan uba. Za ka iya zuwa ka ci abinci a gidan kanin babanka ko wan babanka. Aw buyuti ammatikum, ko kuma gidan gwaggwanka, kanwar kanin, wato kanin iyarka ko wan iyarka. Za ka iya zuwa kanwar iyarka kai ko kanwar iyarka. Mu gane karatun. Kanin iya ko wan iya. Shi ya sunan shi ne? Kawu ko? To kanin ne kawun ko wan? Gaskiya ba zai zama duka ba.
Yawa, a dai samu Hausa ne. Eh? Wan uwa? To wannan kuma ya ce kani. To kai ba? Eh? Kanin uwa. Kanin uwa ne ko? Yayan uwa ne kawu? To aje kawunka ko wan uwa ko kaninta. Mun gane ai. To shi in aka ce ammu, ammu kanin uba. Mun gane ai. Ammu kanin uba. Mun gane ai. Ammu kanin uba, amma kanwar uba ko yar uba, ammu kanin uba ko wan uba. Mun gane ai. To sannan sai Allah ya ce aw yuti akhwalikum, ko kuma gidan kanwar babanka. Ita kuma fa wace ce? Inna ce? A Fulani sun kasa, wasu na cewa goggo ko? Akwai masu cewa ya kumbo. Mun gane ai. Yawa. To sannan sai ya ce aw yuti kalati kuma, ko kuma gidan kala, kanwar uwa.
Na'am.
Mun gane ai. Aw ma malaktum mafatihahu.
Na'am.
Ko kuma gidan da kuka mallaki mabudinsa, gidanku ne kun gina, kun mallaki mabudin gidan yana hannun ko kun danka wasu.
Na'am.
Wani wanda zai riƙe. Mun gane ai. To babu laifi duka ku haɗu ku shiga gidan ku ci abinci.
Na'am.
Aw sadiqikum, ko kuma aw sadiqikum, ko gidan wani amintaccen ku, abokin ku.
Na'am.
Wa huwa man saddaqakum fi mawaddatihi, wanda ya gaskanta ku cikin mawaddarsa, cikin soyayya shi.
Na'am.
Al ma'ana, ma'ana yajuzul aklu min buyuti man zukira, za ku iya cin abinci ya halitta daga gidajen wannan da aka ambata. Wa illam yahduru, ko sun halarto ko ba su halarto ba.
Na'am.
Ai idza alima da ya in ka gano ya karkar shi. Laysa alaikum junahun.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce babu laifi akan ku an ta'kulu jami'an, za ku iya haɗuwa ga baki ɗaya ku ci abinci. Aw ashtata, ko kuma ku ci daban-daban. Kowa a zuba masa tire ɗinsa daban, ko kuma ko ku haɗu a tire ɗaya ku ci, duka ya halitta.
Na'am.
Allah ya ce fa iza dakaltum buyutan, idan kuka shigo gida.
Na'am.
Fa iza dakaltum buyutan, in kuka shigo gidajen da lakum naku ne, la ahla laha, amma kuma ba mutane a gidan.
Na'am.
Kun shigo gida ba mutane. Fasallimu ala anfusikum.
Gaske.
To kar ku shiga gidan ba sallama, ku yi wa kanku sallama.
Allahu akbar.
Ai qulu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ko yankin ka ne in ka shigo ba kowa, to ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
Na'am.
Sai malam ya ce fa innal mala'ikata taruddu alaikum, akwai mala'iku za su maida muku sallama.
Gaske.
Fa in kana biha ahlun, in kuma akwai iyalai a gidan, to fa sallimu alaihim, sai ku yi musu sallama. Kar ku shiga gida ba sallama. Allah ya ce tahiyatan min indillahi, wannan wata gaisuwa ce daga Allah ta'ala.
Na'am.
Masdarin ma'ana hayyan, in kuka yi haka rayuwarku za ta yi albarka. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba.
Gaske.
Abin yi wa albarka kuma rayuwar za ta yi albarka kuma za ta yi daɗi.
Na'am.
Yusabu alaiha, ranar kiyama kuma har a ba da lada akan ta.
Allahu akbar.
Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, haka nan Allah yake bayyana muku ayoyin shi, la'allakum ta'qiluna, ko ku hankalta. Sai Allah ya ce
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Na'am.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم.
Na'am.
واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi. Sani mu'mine na gaskiya su ne wanda suka yi imani da Allah wa rasulihi da manzon shi. Wa iza kanu ma'ahu, idan suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala amrin jami'in, bisa wani al'amari haɗaɗɗe wanda ya haɗa su guri ɗaya, ka kudubatil juma'a, kamar in annabi yana kudubar juma'a, to sahabbai falam yazhabu, ba inda suke zuwa.
Li urudi uzrin lahum, dan wani uzuri ya bujuro musu, ba sa tashi su tafi su bar annabi.
Gaske.
Hatta yasta'zinuhu, sai sun nemi izinin shi. Sun nemi izinin manzon Allah.
Na'am.
Sai Allah ya ce innal ladzina yastazinunaka, lalle wanda suke neman izininka, to ulaika allazina yu'minuna billah, waɗannan su ne masu yin imani da Allah wa rasulihi, da manzon shi.
Allahu Akbar.
Fa iza stazanuka li ba'd sha'anihim, idan suka nemi izininka ga shashin wani al'amarin su, fa azal liman shi ita minhum, to ka musu izini a cikin su ga wanda ka so. Ka ji wai in ma za ka tashin ma sai annabi ya ga ya baka izini. In annabi bai ma izini ba, ka mutum ka zama dan wuta.
Allahu Akbar.
Girman makami. Shi yasa an je kuna tare, to in za ka fi ka ce wa annabi, ya rasulullahi, ka samu magana zan fita. In annabi ya ce to tashi je ka, amma izini sai ka fita. In annabi ya ce a'a, to zauna kawai, ba ne ba ƙara bayani.
Na'am.
Ba za ka ƙara yin bayani a kai ba.
Gaske.
Kawai sai ka nemi guri ka zauna. In kuma ya ce je ka, to amma izini. Shi yasa Allah ya ce fa zan liman shi ita minhu, kai izini ga wanda ka so a cikin su. In annabi ya zaɓe ka yi ma izini, sai ka tafi.
Allah
In bai ma izini ba kuma sai ka zauna. To yanzu misali mutum biyu suka nemi izini, sai annabi ya zaɓi sai ya ce je ka, na ma izini, je ka. Ɗaya kuma annabi ya ce a kai zauna, ban yadda ba. To a nan waye ya fi makami mai girma? Shi an zaɓe shi, ya nemi amar izini, annabi ya san da shi, ya ba shi makami, je ka. Shi kuma aka ce ba a yadda ba, ya zauna. To waye fi? To kaga in dai zaɓi ne, in aka ci a zaɓi ɗaya, to ni gaskiya zan jefawa wanda ya zauna ƙuri'a, saboda shi ya sa an ce kar ya bar gurin. In aka ce ina wane, za a ce ga shi ga manzon Allah.
Gaske.
Shi kuma wancan ina yake? A shi an mar izini ya fita. To amma kar ka manta shi ma ya fita da izini, yana tare da shahada ta manzon Allah. Yawa, shi ya samu shahada
Gaske.
da ijazar sa ya fita shi ai. Manzon Allah ya mar stamp, ya ba shi dama, ya ba shi takarda ijaza, shahada cewa jiga ko ina ka je ka dawo, kana da izinin mu. Ai shi din ma ba kyal ba ne.
Gaske.
Yawa, to amma kuma falalar zama da manzon Allah kuma ita ma wata aba ce mai zaman kanta. Allah ba mu albarkar sahabbai.
Amin.
Allah ya ce wastaghfir lahumullah, kuma ka nema wa sahabbanka gafara, domin ai Allah ya sani. Kai da aka ce je ka, kar ka hura hanci ka ce ai in ba ni ba annabi zai wa izini. Kai kuma da aka ce zauna, kada zuciyarka ta samu wani ɗan ƙaiƙayi ƙaiƙayin yaya an yi wani izini ni ba a mun ba. Wannan ɗin ma in annabi bai yafe ma ba, sai ka zama ɗan wuta.
Gaske.
To shi yasa kai tsaye sai Allah ya ce annabi wastaghfir lahumullah, nema musu gafara, yafe musu. Annabi wasa ne?
Gaske.
Ba wasa a sha'anin annabi. Inna Allaha gafurun, lalle Allah mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne, zai gafarta musu in ka yafe kuma zai ji kansu. Sai Allah ya ce
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Na'am. Sai Allah ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasul, kar ku sanya kiran manzon Allah bainakum tsakaninku ka du'a'i ba'dikum ba'd, kamar da shashin zai kira bi an taqulu, kar ku ce ya Muhammadu, kar ku ce haka, kira shi da sunan shi haka, kar ku haka. Bal Allah ya ce a'a, ko lokaci ya nabiyallah, ya Rasulallah. Shi ma sai ya ce fili ne a hankali.
Fi linin, cikin tausasawa, ya nabiyallah, ya Rasulallah. Fi linin wa tawadu'i, kuma ka sa kaskan da kai wajen kiran fa, ya nabiyallah.
Na'am.
Ya Rasulallah.
Na'am.
Fi linin wa tawadu'i, ka sa tausasawa, ka sa kaskan da kai, wa kafdi sautin, kuma ka kashe muryarka ƙasa ƙasa. In za ka yi magana a hadara, ƙasa ƙasa, ya nabi, ya Rasulallah, ya nabiyar rahama, ina da buƙatar kaza, na zo ne ina buƙatar kaza kaza nake so a yi min. To na Allah yana duba matsayinka, amma in kai masa kamar da kake wancan ko kake wancan, to ba za ku shirya da Allah ba. Ba a wa annabi garan gatsau haka. Mun gane? To shine a nan ya ce cikin wannan maganar, in an kula, la tunaduhu bi ismihi, kar ku kira shi da sunan shi.
Gaske.
Fataqulu wala bi kunyatihi, kai ba a yadda ka kira shi da alkunyarsa ba. Wai ko ya Abal Qasim karkace. Ya Abal Qasim ma ba a yadda ka ce. Fataqulu ku ce ya Abal Qasim. Sai malai ya ce bal naduhu, in za ku kira shi, wa khadibuhu, za ku yi magana da shi, bit ta'zim, ku sa girmamawa, wa takrim, ku sa darajantawa, ai wa tawqir, da kambamawa. Bi an taqulu, ku ce ya Rasulallah, ya nabiyallah, ya imamal mursalin, ya rasul rabbal alamin, ya rasul rabbil alamin, ya khatiman nabiyina, wa gairi zalika, da wani wannan wanda yake nuna girmamawa a lafazinku da yanayinku. Wastufi da min al-aya, sai malam ya ce akwai fa'ida da aka ciro a wannan aya. Annahu, yadda al'amarin yake, la yajuzu nida'un nabi bi ghairi ma yufidu ta'zim, baya halitta, haramun ne ka kira annabi da kiran da babu girmamawa a cikinsa. Sai malam ya ce la fi hayatihi, ko yana raye, wala ba'da wafatihi, ko bayan ya intiƙali ya kuma rahamar Allah, kar ka ga baya nan wajen kira ka kira shi garan gatsa.
La ilaha illallah.
Mu kula da nan sosai yan uwa. Ko yabo za ka yi, in aka baka loudspeaker ka riƙe mic za ka yi yabon manzon Allah, to ka sanya za ka kira annabi wajen kira, ka kula. Ka ji dai Ƙur'ani ne yake magana ne. Ƙur'ani ne yake magana, yana ladabtar da mu, yana koyar da mu. Wanda suka rayu da shi suna gaban su, yana gaban su, suna tare, aka ce ga yadda za ku yi. Bayan ya yi intiƙali ya kuma rahamar Allah, yanzu ba za ku gan shi ba. To duk da haka Allah ya ce wa annabi wannan annabin yana nan a cikin ku fa, ko da ba kwa ganin shi, to ku sa ladabi wajen magana da shi. In ka zo magana a janabinsa, ko jazba ta ɗebe ka, maza sulukin ka ya fuzgo ka. Yawwa, kar ka hau ka ringa faɗan maganganun da ba su dace ba a janabin manzon Allah. Saboda haka in kwada Allah mu kula wannan ɓangaren shi ba. Eh, mu girmama, saboda annabi yana kula da ɓangaren annabin nan, Allah yana kula da ɓangaren annabi. Shi ya kashi ne kawai yana buƙatar a girmama su kayansa ne, a girmama shi, a kula a janabinsa ma in za a yi magana. Shi yasa yanzu kana ga kamar son kai ne, yanzu a ɓangaren bare barin kafin ka ga sun kira sunan shi gaya, daɗewa ake. Sai dai ka ji sun ce barande alayhi salatu ya wuleno, alayhi salam ya gulono, barande gayyan, barande sallallahu alaihi wasallam ya gayyono ya. Da wuya ka ji sun kira da gayan suna. Ko ɓangaren fulaninmu akwai wannan girmamawa. Su ma ba kasafa za ka ji suna kiran Muhammadu kai tsaye, dai ka ji sun ce annabi jo Allah. Har su ƙara da mauɗin girma.
To ka gani, to saboda haka akwai girmamawa ana buƙatarsa sosai yan uwa. Yan uwanmu masu bege, wajen begen nan a kula, a gyara harshe, a tsabtace harshe, a yi tawali'u, a yi cikin la'akari da lura sosai. Akwai Sayyidi Hassan, mawaƙin annabi ne. Mawaƙin annabi ne na gaske, shugabansu ne gaba ɗaya. Wata ya zo gun manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ina so kafiran nan sun gaya maka ba daɗi. Ina so ni ma zan caccake su. A mun izini zan caccake su. Sai annabi ya ce, to ai cikin larabawan da zaka caccaka akwai Ƙuraishawa. Ƙuraishi kuma janina ne, a cikinsu na fito. Sai manzo Allah ce, ya zaka yi da su? Ya zaka yi da su? Sai ya ce, ya Rasulullah, kaga yadda ake zare gashi a cikin gari? Ya ce, wallahi haka zan zare kabilarka da kai a cikinsu ya Rasulullah. Kawai amin izini ya Rasulullah, lamaninka nake so. Annabi ya ce, in ba za ka iya ba ka kiyaye saboda taɓa wannan ɓangaren kar ya jawo maka matsala. Sai ya ce, yi min lamanin kawai, zan zare ka kamar yadda ake zare gashi a cikin gari. Sai manzo Allah ya ce, ina Jibril? Ya ce gani. Ya ce, bu bayansa, ƙarfafa min shi. To haka abubuwan suke yan uwa, ya kamata mu kusa kula ta kowane ɓangare. Janabin ya Rasulullahi hadara ce mai girman gaske, ba a mata wasa, ba a faɗuwa ka yi dabdala a cikinta, ka yi abin da ka ga dama ka fita lafiya. Sai na Umaru da Sayyidina Abubakar ya zama masu rasa ayyukansu. Da ba su rasa ayyukansu gaba da ba a kan me? A kan kawai sun ɗaga murya annabi yana samu. Daga murya ma kawai Abubakar ne, wasu sun zo neman shawara, suna son shugaba, sai Abubakar ya ce, ya rasu a ba wani, wani ya zama shugaba. Sai na Umar ya ce, a wani. Sai Umar ya ce, ya Abubakar, me yasa baka son wanda nake so? Ya ce, ba na so ba ne, wani ya dace. Kaga shawara ce ko? Allah ya ce, wai me ya saka suka yi haka? Ya ce, kar in ƙara ji nan gaba. Tun daga ranar idan Abubakar zai magana a gaban annabi, sai annabi ya kara kunnensa a bakin Abubakar. Abubakar, me kace ne? Ya ce, ya Rasulallah, kaza da kaza da kaza ne. Saboda kiyaye. To shi yasa nake jan hankalinmu mu kula yan uwa. Eh, Allah ya ƙara mana san annabi. To shi ne a nan Allah ya ce ku kiyaye wajen kira. Kad ya alamu Allahu allazina, Allah ya san waɗanda ya tasallaluna suke fita minkum daga cikin kuliwaza, su jajike su fice a masallaci. Annabi yana kuɗu ba munafukai kenan. Sai mutum ya jajike ya rufe kansa wai kar annabi ya gan shi, wai shi kuɗu ba ta ishe shi, zai je ci gaba da uzurinsa, sai je fita ya je ta aikin banza kuma. Su Abdullahi bin Ubay. Allah ya ce fal yahzaril ladzina yukalifuna an amrihi, wanda suke saba umarnin annabi fa su kiyaye kashedin su, su kiyaye an tusibahum fitnatun, in ba su yi wasa ba akwai fitina da za ta same su. Fitnatun, fitina za ta same su, bala'i. Sai ya ce aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi ta samu mutum fil akira, a lahira, a duniya ya wulaƙanta, a lahira ya sha azaba. Duka akan hadara ta manzon Allah. Sai Allah ya ce,
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا.
Na'am.
والله بكل
Shay'in alim. Allah ya ce ala, ku saurara, ala, ku saurara, inna lillahi, lalle yana ga Allah, ma fi samawati, halittun samai bakwai, wal ardi, halittun ƙasai bakwai mana shi ne, mulkan, mulkin sa ne, wa kalkan, halittarsa ce, wa abidan, bayin sa ne. Kad ya alama, haƙiƙa Allah ya san ma antum alaihi, abin da kuke kai, min al imani, ne imani, inda gaske ne kana son annabin Allah ya sani. Wan nifaq, in zuciyarka akwai munafici irin su Abdullahi bin Ubay, Allah ya sani. Wa ya'lam, kuma ya san yawma yurja'una ilaihi, ranar da za a dawo da ku zuwa gare shi, a dawo da ku, a zube ku a gaban Allah. Allah ya san ranar. Fa yunabbi'uhum, sai ga Allah yana ba su labari, Bima amilu, na abin da mutum ya aikata, min alkhairi, in alheri kai sai a zazzage a ma bayani, wa sharri, in sharri mutum ma a zazzage a masa bayani. Amma duk da haka in ka je da san annabi a ciki, sai an zazzage gaba ɗaya an gaya ma alkhairinka da sanka da annabi, sai an ɗauko sharrin shi ma sai a zazzage a mutum bayani. Ƙarshe sai annabi ya ce tunda kana son annabi na yafe maka duk sharrin da ka zo da shi.
Gaske.
Allah ya ƙara mana son annabi. Wallahu bi kulli shay'in, lalle Allah da dukkan komai, min a'mali da ayyukan bayi wa ghairiha da watanta, alim, Allah shi masani, ya san halin kowa, ya san aikin kowa, ya san komai, ya san komai. Shi Allah ba abin da ke faruwa a gare shi. Wannan shi ne ƙarshen suratul Nur, sura ta 24. Sura ta 25 kuma sai watan Ramadan na baɗi insha Allah. Abinda muka fassara daidai a cikin wannan sura tun daga farkon karatunmu har zuwa yau, muna roƙon Allah ya ba mu lada da mu da ku duka. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, mu gajiyayyu ne, ba masu yi ne, shi yasa muka riƙe wurin. Da akwai masu yi sai mu zama masu sauraro. Dole muna da gajiyawa, yasa kuke ganin wani gurin abubuwan ba sa tafiya yadda ake so. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya fi mana kurakurai da suka shigo a ciki. Muna kuma roƙon Allah ta'ala na daidai ɗin Allah ya ba mu ladan da mu da ku duka. Yadda muka ga ƙarshen wannan sura lafiya, Allah ya nuna mana farkon sura ta gaba, suratul Furqan, lafiya baɗi kenan in Allah ya kai mu lafiya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah ta'ala. Alhamdulillah. Saboda haka jama'a sai a samu nutsuwa, a samu nutsuwa, a ƙara haƙuri. Muka amsa tambaya ko ɗaya ko guda biyu saboda yanayi na lokaci, sai kuma mai tawassuli mu roƙi Allah ta'ala, sai a rufe mana da addu'a kuma sai mu tashi insha Allah. Kowa sai ya zama cikin nutsuwa, ɓangaren mu da ɓangaren iyayen mu duka. Allah ya taimake mu. Alhamdulillah.